Ali Meme.
Dillalin zawara.
Na'am, yaya garin, ya aiki?
Lafiya kalau, ya kake?
Lafiya kalau.
Ka buya.
Ai ni din ne kin ganin nan. Ba ni nan ba ni can, in yi can in yi can ne. Haka sabgogin suke.
Ina ta neman ka, ina ta kare da na fito yanzu na haɗu da kai ai.
Wallahi Allah sai Allah ya dai zaki haɗu da ni ne. Saboda ni din ni da nan hanyar ma ba ta nan na so in ba ba. So ne in bi ta makwarara kawai in kwarara in ƙara gaba.
Gwara da ka biyo ta nan na haɗu da kai, ina ta neman ka dama.
Ya aka yi?
To dillalin zawara, yanzu shiru. Ka sami irin kalar da nake so bane.
Ni kuna bani mamaki. Kullum fa ƙoƙarin da nake fa in ga duk wanda na bazawarar da ta zo ta ce min ga irin namijin da take so ta aura. Kokari nake in ga na samo muku irin wannan mazajen kun aura. Kun yi gaba, kuna ci da ku a layi, an ɗora wasu kuma a layi.
Ai ji ne shiru kuma ka san ni na matsu.
Ina sani, ina sani. Ai na san dai ku duk halin da bazawara a ce yau ba ta da kuɗin sabulun wanki, ba ta da na omo, ba kuɗin zuwa kitso, shine tashin hankali. Amma an da mijinki nan da nan shi zai rinka bada wannan kuɗin kitson.
Gaskiya ne.
To kin gani ai al'amura sun tafi daidai. Ah, wai na ce ta yarinyar nan ta girma. Wallahi Gidan dausayi ne.
Saurin girma.
Wallahi da ta gane ni da za ta ce abba.
Da yanzu a nan ta riƙe ka.
Eh to kake damu. In Allah ya soya da ina sanar da maganar.
To shi
Kuma in Allah ya soya da ana samun irin namijin da kike so ki aura, zan kawo miki shi har gida. Eh, da Allah kuma an yi auren a zauna. Kin ga halin da ake ciki. A rinka haƙuri da mazaje, ga yana man fetur an kwarara masa kuɗi an janye abar.
Sa in ka samu mai tallafa maka ka je kai shiru.
In da ma mu tallafin Allah muke nema.
Haka ne.
Allah muke nema. Allah ya tallafa mu an gama.
Sai mun
Kai ne abubuwan nan haɗa su da yawa ba da ni ne zan shiga ciki.
Ya haɗa kuma ya ƙara haɗawa. Dillalin zawara. Ya yi haɗi kuma har ya ƙara haɗawa. Dillalin zawara.
To, ya je gida bana nan, ni kuma Allah ya sa ba na zo gida baya nan bane. Salamu alaikum. Yau. Yau.
Dillalin zawarawa.
Allah ya barka malam Tasi'u.
Wa Allah.
Ya gida jama'a?
Mun gode wa Allah.
To madalla. Wai ina zuwa aka ce min ka jajje ka jajje ba mu haɗu ba.
Ai ya fi sauna.
Allah sarki.
Sai yau.
Haka ne baba.
Na gode.
Ya gida, ya alƙi?
Alhamdulillah.
Ya al'amura mallam Tasi'u?
Mun gode Allah.
To Allah ya jagora.
Kai dai yanzu ba abin da ba sai ba gidan nan.
Haka ne.
Rigima gina gabaki ɗaya tun da ta faru har ta ƙare.
Haka ne.
Baba yaron nan kai ka san da abin da ya faru.
A kwana kuwa.
To ka gani ai to komai da ma lokaci ne. Baba yaron nan.
Haka ne.
Hakuri babu irin wanda bai ba har abin mai faruwa to ta faru aka yi na yi.
Haka ne, haka ne.
To yanzu ne ba take maka.
Na'am. Ai.
Ba zauna haka.
Haka ne, gaskiya ne.
Samu ne ma a lalubo mu daidai ne wanda ke buƙata sai ma sai an duba. In Allah sa an dace shikenan.
To ba komi ba.
Yau.
Ba komi malam Tasi'u. Malam Tasi'u namu.
Eh malam.
Malam Tasi'u namu.
Aka kai ya gani.
Ga nan duba a nan.
To.
In Allah ya sa an yi dace da irin wanda kake so.
To.
To ba kai kenan. In kuma nan din ba a samu irin kallon wanda kake so ba sai a baka nan.
Insha Allah. To ba
Eh, a baka wannan faifan. In kuma na waya ne sai in nuna ma. Ka san abin muna yi muna haɗa da updating, in ji bature ce updating.
Alhamdulillah.
Wannan
Eh, ƙwarai ƙwarai ta yi.
Malam Tasi'u, wannan ka gani?
Kware
Wannan ta yarinya ina tunanin zaka ce a dattijiya irin ka zaka a zaɓa ma ita ko kuma ka zaɓi ɓangaren da dattijiya irin ka take.
Ai yarinyar nake da ma ya za a kuma tsohuwa a tsohuwa. Ai su nake samun wanda za ta fi wahala gidan. Eh, ta yi wannan.
Wannan ta yi?
Eh, ta yi.
To kenan bari in sake duba.
Ita dai.
Ita dai ka ɗauka.
Ita kuwa.
To shi kenan. Ba komi.
An sa rabo ne.
Ni tunani na ne tunanin ɗan uwa za ka ɗauka irin ka dattijiya irin kala.
Ai faɗo guzuma. Ai ba haka.
Ya kwance uwa kwance.
To a gani ai ba.
To ba komi. Shin da kai ka ce ta yi maka.
Ta yi, ta yi.
To ni kuma zan kai ka har gidansu. Amma ba yau ba. Saboda yau sun gulloli na yana da yawa.
To.
Kaiwa da komowa na yana da yawa.
Ba ga rayuwa nan.
Yanzu yana je gidajen zawarawa 48.
Ye?
Na karɓi hotunansu.
Haka ake.
Duka ma 57 sun turo min da waya.
Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Ai inda ba irin. Wala wata mata sai ta mutu haka. Ba wuri.
Haka ne. Ai shi yasa ni ma ina yi saboda Allah ne da ma'aikinsa. Kuma ni buri nan an yi auren a zauna. To ka gani dai aka ce karatu man yawa ba sadaka yakan sa hauka.
Gaskiya ne.
Eh to amma kanka damu ba yanzu ba. Eh ba ba Allah ta sai.
Na gode. Na gode.
Ba komi.
Allah ya taimaka.
Amin amin, zan zo in same ka sai mu tafi.
To ba laifi.
Ka ji komi.
Allah ya kiyaye lafiya. Yo ai aka ce a garin ma ba irin ko an yi asara. Wallahi dan wani ba zai je nemo ba amma aka masa duba ya gani ita ma shi ke sa yi. Allah ba mu sa'a.
Wayo shi ne kuma mai zawara. Dillalin zawara.
Da ka gan shi ka gano zawara.
Ni dai fata na Allah ya sa ku samu kyakkyawan fahimta a tsakaninku. In aka samu kyakkyawan fahimta, to hankali na ya kwanta. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ke kin san wanda kika ce min irin kallon wanda kike so, ko? To irin sa ne. Kai ma ka ce min irin kallon wanda kake so, to irin ta ce.
Gaskiya ne.
To saboda haka ga wuri ga waina. To a fahimci juna. Eh? Ai ka san zan zo rigar eh, zan zo.
To shikenan, sai na shigo. Kina ji ku? Wato kamar yadda dillalin zaurawa ya yi min bayanin ki, kuma na ji na gamsu, kuma na gaya mai irin kalan macen da nake so, shi dillalin zaurawa. Sai ya kawo ni wajenki. To da ya kawo ni wajenki sai na ga kin kwanta mai irin kalan macen da nake so kenan. To amma fa ki sani, ni gaskiya saurayi ne, ban taɓa yin aure ba. Kuma ga ke bazawara ce, na ji na gani a haka ina son ki. Aure ne ya kawo ni ba wasa ba. Aure ne ya kawo ni wajenki ba wasa ba. Domin idan wasa ne ba zan samu dillalin zaurawa na gaya mai ina son mace ba. Kin ga dai ki dube ni, daga gani na kin san aure ne ya kawo ni, ko ba haka ba ne?
Shin wani hanzari ba gudu ba? Shin kana ganin iyayenka za su bari ka auri bazawara alhalin baka taɓa aure ba?
Haka ne, tsakanin ni da iyayena muna da kyakkyawar fahimta ni da su, tunda suna da wayewa ta addinin Musulunci, kuma sun san da cewa dukkanin wanda yake matashi saurayi zai fara da bazawara. Kin ga ko iyayensa suna da wayewa ta addinin Musulunci, ban da matsala da su. Kawai sai dai inda kake reke.
In dai haka ne, ina farin ciki, a shirye nake da na ga na aure ka.
To insha Allah ni kuma zan riƙe ki. In ya so zan je na gaya musu na samu wadda nake so. Su kuma alabashi sai zo su samu iyayenki, in ya so sai a tsaye da ranar da ya kamata a tsayar wadda za a yi aure. Dan saboda haka ni zan shi kuma dillalin zaurawa Allah ya saka mai da alkhairi. Amma ya kamata a ce yanzu ga 2,000.
Ka dai bar shi.
A kirki ba matsala. To shikenan, sai na dawo. Yau ki gaishe min da iyayen nan.
Za su ji.
To sai an jima.
Allah ya tsare.
Dillalin zawara. Da ka gan shi ka gano zawara. Dillalin zawara. To kuna ta ina ne ku dai zawara? Dillalin zawara. To ku zo ga ogana ku mai zawara. Dillalin zawara. To ku dai zawara.
Ai nan ne gidan. A to.
A ce dai ta Ta hoton.
Ita ce za ta fito ka ganta. Eh? Ta hoton ita ce, in kuma ka gama ita bace aka kai nauyin baki. A ba ai ba a haka da ni, ni gaskiya da gaskiya ne. Mu alaikum salam. Jimmala jimmala. Lafiya. To jimmala, gashi dai Allah ya sa yau dai yau ranar ne da Allah yau ne ranar da Allah ya bani iko zan cika miki alƙawari. Ga bazawari na kawo miki shi, dattijan arziki mai magana ɗaya. Dattijo ba yaro ba. Kuma na san in Allah ya soya da kika samu wannan a matsayin mijinki na aure, to kakaki ta yanka sa. Zama daren kuma mai naƙuda ta samu kati. Don haka ku fahimci juna, Allah ya daidaita. Saboda ni na sha bugan ƙirji ba zai wuya in kai bazawari wajen bazawara ka ba a dace ba. To don haka ma wannan ina ga yin ma malaka su za a fahimci juna. Za ta amince. Eh, ga nan. Ni buri na idan Allah ya sa kun fahimci juna, in ji an kwankwasa min ƙofar gida an ce ga goron daura. A nan kuma a nan ne za a yi to ku zo a daura aure da ni. In masallaci ne a ƙoƙarin ta iko Allah ba komi to ka in dai sha Allah hakan za a yawwa ku fahimci juna, Allah tabbatar da alheri. Eh, in malaga kidan gashi sai ku fahimci juna. Da abin da ake ciki na ji.
Yawwa. Jimala. Cikin gidan yirti. Na aure. Ba ai. Bana ma ne. Ke da kanki ba kin gaba. Gaba. Wacce ta aure. Ni dai kafin ba da nuna miki kan ma na gaya miki.
Dawa.
Na'am.
Dawa.
Yawa.
Yanzu kai ka kalle ni tsaleliya da ni ka ce ni kake so?
Ciya. Ai irin ai ma ke nema yanzu. Ai inda za ki samu da ciki sai kamana ya aure ki. Ake huta.
Ni fa na fi son yaro ɗanyen sharaf iri na.
Mun san zaman da mun san da mu. Amma dan wanki yaro kuma da gima mai.
Dube ni fa ka gani fa. Ni kalar ka ce? To ai ko shi dillalin zaurawan da nace mishi ina neman miji ba irin ka nace in ke so ba. Ina son yaro ne saurayi irina. Amma kai jibe ka in aure ka sai a zo a kasa gane wace ce matan wace ce mijin. Gaskiya ba zai yiwu ba dan ba zan iya auren ka ba.
To ina jin na isa an yi jima. Ni dan ma da kin ga ba dan kan watan nan ba ita ce da ba ita ce ko ce ta fi ki hankali gaskiya. To sai mu haƙuri da juna. Ba juna addu'a Allah ya kwana ba. Ba ku ki haƙuri. Eh, Allah ba ki yaro. Eh, ba ku ne. Shi ne kuskure wallahi ba ku ne. Ba ki yaro.
Lallai ma baban nan ya dube ni ya ce ni yake so, dube shi tsofai tsofai da shi. Ko da ke ba laifin shi ba ne, laifin dillalin zaurawan ne.
Mai aure ya saki dole a ce mai ɗan akuya. Mai aure ya saki.
Wato Yahaya, ina baka labari yau ɗin nan ina cikin farin ciki da annashuwa da nishaɗi.
Ko ya faru?
Ayin baka labari, wallahi wata bazawara na samu. Kuma sau ta gawawa ce fa. Wani ya sake ta. Ni kuma shi yasa nake son na yi wub da ita.
Abba Alƙasim. Yanzu ƴan matan da suke cika garin nan ka rasa wanda zaka aura kuma sai bazawara.
Ni ai mamaki kake bani. Abin da yasa zan auri bazawara saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun da ya fara da bazawara Nana Khadija, shi yasa ni ma na ce sai na ɗabbaka wannan sunnar na auri bazawara ni ma na ji daɗi. Kuma sannan alhamdulillah tun da ma'aiki yayi abu to shi zan yi.
Lalle kuwa. Amma ni dai duk sanda ne gaskiya ni da budurwa zan fara.
A'a, kaga idan na auri bazawarar daga baya sai na samu budurwa kuma sai na ƙara.
Da kyau.
Saboda yanzu 'yan matan da yanda suke wahalar da samari, suke ƙaran musu da ruwan kai, "Hello darling, sweetheart, turo min kati." Kai ko da yaushe a tura kati.
To ni kam dai da budurwa zan fara su. Tun daga 'yan mata nan gaba ki sun cika gari.
Yanzu 'yan matan
Ban ga dalilin da zai sa in fara da bazawara ba.
To kai ka je ka auri budurwa, ni ko ban ni da rayi sunna.
Masha Allah.
Kawai shi ke.
Mai aure ya saki wasu baba da inna je. Ka saki dan wata ran kai za a saki, wata ran ya za ka.
La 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 la. Wata sabuwar gani.
Amma ba mugun gaba.
Kyakkyawan gamo.
Ya kwana
Lafiya lau ba Alhaji ta tasa Malam Tasi'u.
Ba har ba sai.
Ba haɗu ba. Ni ma ina ta sa in samu lokaci in zo gidanka in ji ya aka wanye akan wannan magana. To kuma Allah bai yi ba.
Ai.
An dace dai ko?
Ta baki an tauri.
Hakan.
Ba kyau ba daɗi.
Ah, to da matsala kenan. Kaji ɗan tauri ya ce ba kyau ba daɗi da matsala.
To gaskiya.
Eh.
Ai da ka tafi.
Na'am.
Mun tattauna da yarinyar nan.
A'a.
Ai wannan yarinya kana tafiya. Na gaba zai mata labari na. Ta ce ita ba ta labarin ba. Kaji ita ma wai burinta. Dan so take samu saurayi kamar ta ɗan ƙaramin yaro ta aure ce to bike ku ban da abinki irin mu ba san da aure amma na kaɗan da ta To sai na bai zai kawai a sake wani lale.
Haka. Ba komai.
Eh.
Yaro kenan, yaro yaro. Ai da ta yi haƙuri aka ce wanda ya san darajar goro shi ke nema masa ganye. Ko ba haka ba kuma ba komai. Ai ta yi da gidanta ta tare ta yi da ɗan hala. Ai ni ina da irinsu bila adadin ana. Ina da irinsu amma dai yanzu dai abin da za a yi sarki za a yi in zaɓo maka wata wanda dai Allah ya sa dattijiya sa a ta ko kala ka dattijiya ko a musanya dattijiya ko sai dai.
A nan kan bakala.
Kana nan kan
Kan bakala. Allah mutu ba.
Duba min nan.
Ina fa na malbarai.
Duba min nan. Ai mai riga ɗaya shi ke tsoron ruwa. Mai riga ɗaya shi ke tsoron ruwa. Abawa.
Ka fa ne halin.
A'a.
Kai ne ruwan ido.
Eh kakai. Amma kayan ka ba matsala. Inda matsala zan ga yamma.
Ai an zo gurin.
An zo?
An zo gurin. Ga wannan.
Wannan ta yi ma? Ta yi ma wannan? To an gama.
Tana nan dai ko?
Kuma ina ganin ita ɗin kusan ra'ayin ku ɗaya. Kaga dai yarinya ce ita ma. Amma kusan ra'ayin ku ɗaya kai da ita.
Na samu wannan?
Eh.
Na samu wannan?
Eh. In Allah ya so ya yarda zan kai ka har gidansu.
Ni dai ka gama.
Eh.
In dai ka nutsu.
Na'am.
Ina bakin rijiya.
Eh.
To yanzu dai kaga abin da na fito wani gurin, zan je gidan su wannan da baba ta kanwan hajiyayi, zan je in karɓi ta ma hoton nata, hotonta, saboda sa shi shi ma a cikin nan.
Ni ka gama.
Eh, saboda ita aiki ta bani. Ta ce dole sai na nemo mata ainihin direban jirgin sama. Kaga ai ta bani aiki. Zan zo in same ka.
To shi kenan.
Samu. Ai ba matsala.
Eh.
Ba kuma man tasu. Na barka lafiya.
Sai na ganka.
Yawwa.
Abin da ka shuka ai wata range da ba za a kai kaje. Masu aure dai sun saki, ku duba rabbana ku bar ajiya. Kar kai.
To mai gida.
Amma kin ga kamata ki.
To mai gida, kana karya hula maimakon ka bani in karya maka hular na samu lada, mai gida.
Banda abinki, wannan aikin ai namu ne na. Inda a ce ɗaura ɗan kwali ne kamar yadda ya ka ɗaura ya miki kyau, to da sai a baki ana. Kin san kowace ƙwarya da nata gurbin.
Kenan mai gida.
Wato a gaskiya shi yasa kafin na aure ki na fuskanci ƙalubale da yawa a wajen abokanai. Kada na fara auren bazawara a matsayina na saurayi. To watan abin da ya ƙara jan hankalina na aure ki saboda na raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi ma da bazawara, shi yasa na aure ki. Kuma da na aure ki na same ki mai nagarta wadda take da ladabi da biyayya, ga tsafta, ga sanin darajar na gaba da ita, kuma kin iya zaman aure. Kuma ga shi yasa ma nake kiran ki mar'atus salaha, watan mace ta gari, ko ba haka ba ne?
Mai gida, zolaya kana in ce dai kana zolaya na ne, mai gida, ko?
Banda abinci me na zolaya? Ai gaskiya ce na faɗa. Inda a ce kin zo min da wannan saɓanin haka, haka zan gaya miki. Sai dai kawai abokanai na su ganna na fita ina cin magani me ya ɓata min rai, an san cewa daga gida ne. To yabon gwani ya zama dole. Yanzu dai duk ba nan ba, me zan tuwo miki da shi?
Mai gida, duk abin da zuciyanka ta baka in ka siyo ina so. Na baka zaɓi.
To shikenan. Kin san me nake so da ke? Dan yi min murmushi. To shikenan, na samu amsa ta. Idan na fita na san abin da zan siyo miki. Wannan abin da yake so mai daɗi shi zan ka miki. Na tafi.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Bye bye.
To mu gane san zuciyar mu.
Malama Halima, to gashi Allah ya sa na kawo miki bazawari. Ni dai buri na da fata nan Allah ya sa kun ka daidaita, to alhamdulillah, bukatan maji haji aka ce sallah. Ko ba haka ba? Kuma wannan bawan Allah da kike ganin sa dattijo ne mai magana ɗaya. Daga sai kuma ya zo magana a wurin. Ko ba haka ba? Ina mai tabbatar miki shi sunanta Halima. Eh, sunanta Halima. Ya san ka san tunda na nuna ma hotonta ban ma bayanin sunanta. Shi kuma sunan shi Alhaji Tasi'u. Malam Alhaji Tasi'u mai gwalagwalai. Eh, suna ce Alhaji ta Malam Tasi'u mai gwalagwalai shi ne. Kin san rayuwa ne ba inda ba ya canza. To Allah ya sa kun fahimci juna shi kenan. Sai kuma in ji da sauran kuma ki saka san sauran. Nuna za ka sake tabbatarwa ita ce ko ba ita ba ce. Saboda kar ka zuciyarka ne ta yi.
Na ai.
To ta yi ram a babu. To sai an jima, ku fahimci juna. Yawwa, na bar ku lafiya.
Malama Halima. To, kamar da yadda Dillalin Zaura ya faɗa, ke ma ko ban miki bayani ba idan ki ya nuna miki. Ni dattijo kuma ban zo da wasa ba. Maganar aure kuma ita ta kawo ni. Kuma ina tabbatar miki da wannan abu da ke hannunsa hotuna ne kala-kala na irin ku. Na duba tun daga shafin farko har na ƙarshe, ɗayan ma na karɓa na duba. Ni dai iya hoton ya tsaya na to ni dai wannan in dai wannan ce ne ta yi. Shi da shi ma zai kare mu. Kuma kan zuwa na yanzu zuwa ne gaba gaɗi ina neman aure ki, idan da hali kar ki rufe kanki, in har ban miki ba babu komai ki faɗa, ni ba damuwa a gona. Wanda yake ma baya ƙaunar ka, inda ya gaya maka haka to ya ƙaunace ka saboda kawai za ka haƙura shi, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya haka ne, to faɗuwa dai ta zo daidai da zama. Dama ni tun da aure na ya mutu na ƙudurta a zuciyata ba zan ƙara auren yaro ba sai dai babban mutum kamar ka, kuma gashi na same ka, hankali na ya kwanta da kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To dama ta rayuwa haka take, kuma da shi gani dama Allah ya kaddara shi, kuma in dai Allah ya kaddara to sai ya faru. Mace dama an ce mata ba ta auren mijin da ba nata ba. To yanzu kin san ni dama ba wai magana za a yi ta lokaci ba.
In dai da hali da ma kawai in dai kin amince, ki tabbatar ma amince ni kuma sai in turo magabata sai wasu a yi magana.
Gaskiya.
Sai amince ba gaskiya ba.
Haka ne. Ka turo su insha Allah baka da matsala.
To ba komai. Na. Ai bala ai in dai ko dai dan abin na ban zo dai da yau amma dai ko ba kuma dai wannan ya sai ko zuwa a ai ko ai omo ne sai omo ba ku ba ku ne insha Allah.
Duba kanka, dubi ɗabi'a.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Dillalin zaura.
Ke! Tunda na lura ke sallama ba ita ce a gaban ki ba. Ke wani rashin mutunci ne wannan. Tun daga waje nake sallama in zo har in zauna amma ke baki ma ke ba tani kike ba ko?
Wannan wanne irin abu ne za ka zo ka mun tsawa a kan fi sabilillahi?
An miki sai ma kira mama. Tashi ki je ki ɗauko faranti ki zo wannan.
Wani abu wanda zan yi farin ciki na gano ba ƙaunar ki ba.
Ya yi farin ciki ke sa ki shi sa gashi nan baki na har ya yi saboda farin ciki.
Daman wannan abun ka kawo? Kana ɗaga
Na kawo mana dai tsoho bai aiko ba kuma na kawo dai ai ba mu. Juye gaba ɗaya mana.
A'a, saboda me zan juye? Ni ba yanzu zan sha ba.
Wata sai ki ɗauke mai yawa.
To me kake nufi? Da in ba ni ka kawo ba ne?
Dillalin zaura. Dillalin zaura.
Yaushe ka shigo?
San sai mutum ya sa Allah a ransa shine in an yi min sallama yake ji har ya iya ba da ansa.
To ai ni ban ji yaushe ka shigo ba lokacin da headphone ne a kunne.
Headphone. Ba komai. Dama zaman ki kenan kuma haka ya gida haka ya dace ki. Tunda dangin kin zama cikin rukunin dangin shedan. Wato headphone ne a kunne kina jin kiɗa. To ni duk ba ma wannan ba. Kin ga dai babu ansa sallama, babu sanda zuwa, babu yaya ka dawo, babu mashimfiɗi da zaka zauna. Gida ya zama inda ka tunkaro gidanka maimakon ka riƙa farin ciki sai ka riƙa jin baƙin ciki yana kama ka saboda fitinar take cikin gidanka babu ita a waje. Duk na gode babu komai. Ɗauko min abinci in ci in fice in bar miki gida.
Abinci? Ni ban dafa ba.
Dafa ba?
Babu gas, gas ya ƙare.
To amma ya Saratu tsakani da Allah gas ɗin nan ya ƙare da zan fita baki gaya min ba kuma da na fita in ma manta kika yi ai sai ki kira ni a waya ki gaya min ki ce ba fa gas sai in turo yaro zai ɗauka a jiya su.
To sai da na zo na kunna zan kunna na ga ya ƙare. Kuma waya ba ni da kati shi yasa ban kira ka.
Katin wayarki ya ƙare jiya fa na sa miki katin ₦1,000. Wa kika bugawa? Ku da in na miliyan aka sa muku sai dai ku mutum flash ne kira ku.
Yanzu kai Ɗayan da ka sa min shine ka riƙe ta a ranka, katin 1000 na siyi data na yi waya wa ga katin 1000 nawa yake a gurin mace.
Saratu, wallahi tallahi ki kiyaye ni ranar duk da kika sake a social media na ganki akan TikTok. Na ganki akan TikTok, billahi la ilaha illa, daga ranar ba za ki ƙara gane cewar shayi ruwa ba ne. Daga ranar wallahi zan maganin ki, ina ganin ki a TikTok to za ki gane kin hau TikTok.
Ni ɗin ko? Abin da dai abin. To ina za ka je? Ok, restaurant za ka je ka ci abinci, to wallahi in ka je ka ci Allah ya isa. Wallahi in ka je ka ci baka taho min da nawa haƙƙin ba Allah ya isa. In dai baka sauke haƙƙin da Allah ya ɗora maka a kanka ba wallahi ba zan yafe ba. Duk abin da mutum yake ba a
Dillalin zawara. Zawara. Dillalin zawara. Ya haɗa komai.
Dan Allah dan Allah mai gida, dan Allah kai sauri Allah.
Wai da so nake dan samu ai albasar da
Wace irin albasa? Eh? Banda albasa da na ɗauko, da Allah ko min shi haka. Ha. Kuka ga mutum ya zo wajen wani lokacin ba kuɗai ba ne, larura ce. Allah ba ka ci. Zan kasance da kai. Ba dan ma Allah ya sa mu kanawa Allah ya taimake mu. Mun ɗau wannan sunna ta gurasa ba. Inda na kwaso yin wannan in ba gurasa ba me zai riƙe ni?
Kwana biyu kin watsar da ni ko?
Ya gidan? Wallahi ba haka ba ne ba, abubuwa ne suka yi yawa, kin san daga sabgar.
Wallahi.
To yaya gidan? Ki ce dai komai noma.
Wallahi no. Kun daidai ma ai in gaya miki komai yana tafiya daidai.
Allah ƙawata.
Wallahi. Komai daidai. Ai yanzu in baki labari juya shi nake yadda kika san sikiyarin mota sai yadda na yi da shi.
Ba ki da kirki ƙawata.
Wallahi in gaya miki saura ƙiris ma in fara kai mai.
Me ya kai ki? Me ya kai ki wannan ɗanyen aikin? Ba ɗa ba jika, ba ciki ba ɓari. Me ya kai ki?
To.
Ai bari ki ji in gaya miki yadda rayuwar nan ta canza. Zamani i canza. Barin zaki sai kin haihu da shi ko haihuwa ɗaya ce. Misali a ce can kin haihu kina da ɗa ɗaya, can kina da ɗa ɗaya, can kina da ɗa ɗaya. Yara uku. Ki maka kowanne a kotu.
Allah.
Duk wata kowanne a baki 15,000. Ki lissafa mun wani aiki zaki yi a wata wanda za a dinga baki 45,000.
Wallahi babu. Shi yasa nake son ki.
Me ya kai ki? Me ya kai ki ki sa masa kati?
To ai ke ce kwana biyu gaba ɗaya kin watsar da ni ba kya son zuwa.
Ai bari ma in baki labari. Sai ma ran da aka ce kawai giwa ta faɗi.
Eh.
Sai dai ki dinga ganin ni kina murza kan mota.
Wallahi kin Wallahi kin Kin watsar da ni gaba ɗaya wallahi ban ji daɗi ba da ba kya zuwa unguwa.
Fara hawa mota. Wallahi aiki ne min yawa, dan Allah ki haƙuri ƙawata.
Kai na ji daɗin zuwan ki yau ɗin nan.
Dan Allah ki haƙuri. Haƙuri zaki, mu da muke ta addu'a muke ci kawai ki gaya mai.
Na gode da wannan shawarwari. A ji dumus.
Wallahi kawai mu ga dumus.
Wallahi kuma fa kin ga in na yi ɗaya ɗayan da shi ba zai.
Ai kawai ina gaya miki ku ci gaba da gana mai azabar da kike gana mai.
Har yanzu ya fara gani.
Dinga juya shi yanda kike so.
Shakka ta yake in gaya miki. Shakka ta yake in gaya miki a gidan.
Ƙawata ba ki da dama fa.
Dillalin zawara.
Na fito, ni zan.
Kin fito tafiya zaki?
Eh.
Dan Allah kada ki riƙa irin wannan fita unguwar kina yin dare. Duk macen arziki idan ta fita da wuri da wuri take dawowa gidanta. Ni shine nasihar da zan miki. In kin ga dama kin ɗauka fallala. A wannan sai ki hau mashin da kai ke da ki. Wannan kuma in kin je ki ba baba ki ce ina gaida su kafin zo.
Shiga. Saratu, magana nake.
Ya zan ka rinƙa motsawa lafiya?
Ke yin tsakani da Allah, ashe da na ce ki kai mun ruwa ban ɗaki zan yi wanka, ashe baki kai mun ba. Kina nan a zaune ba ma abin da ya dame ki.
Yanzu fi sabilillahi ruwan wankan ma sai na kai maka? Kuturu ne kai baka da hannu? Gaskiya ya kamata ka koyi irin abubuwan da mutane suke, ka riƙa yin komai da kanka, amma ba na so ina abu ana katse ni wallahi.
Haka kike faɗa? Wato ke to ba auro ki ne dan ki min hidima ba? Haka kika zaɓa ko? Maimakon ki zo ki yi abin da zaki samu ki shiga aljanna ki hankali kwance. A ke kin fi son ki sa waya a gaba sai abin da kika dama shi zaki. To babu komai. Duk abin da zaki lokaci ne akwai Allah.
Ba ruwanka da Allah, da ba Allah ya halicce.
Wata rana in aka ce ki yi da kuɗi ma baki sake ki yi wannan abin da yake. Kuma duk take-taken ki da duk manufarki da take zuciyarki ai na ƙare da ke. Kuma wallahi tallahi ba za ki sami yadda yake so a tare da ni ba dai kan biyan buƙatar ki, sai dai mu tafi a haka. Kin kuma dai ki sa waya a gaba kina abin da kike ga dama ko? Ba akwai Allah.
Daman akwai Allah. Allah ya yi. Komai mutum sai an mai kamar ƙaramin yaro, ni ba na son irin wannan rayuwa. Duk abin da nake baka ganin ƙoƙari.
Sannu baba, ina kwana?
Lafiya lau. Yanzu ake tafe?
Wallahi yanzu baba.
To ya mai gidan naki?
Lafiya ƙalau baba.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin baba, amin.
Allah ya saka muku.
Amin. Baba, kai kaɗai a gidan?
To ya zan yi? Tun da mahaifiyarki ta rasu, ban sake sha'awa in ga na auri wata mace ba. Saboda ba zan samu irin ta ba.
To baba, ai ba a zauna haka ba.
Kuma yanzu idan na ce ma zan yi auren, ina nake da abin da zan yi aure?
In dai don wannan matsalar ne baba, babu komai. Ni zan bayar sai a yi auren.
Za ki biya?
Insha Allahu baba.
Allah.
Ba dai ne ma ko nawa ne sai ka gaya min zan bayar a yi.
To Allah ya yi miki albarka.
Amin baba.
Allah ya ƙara arziki. Allah ya ji ƙan mahaifiyarki.
Amin.
Kai.
A'a baba, kar ka yi kuka. Ba komai a ciki.
Abin ne wallahi tallahi in na tuno ta sai hankali na ya tashi. Ina zan samu irin ta yanzu?
Insha Allahu ko ba a samu ba za a kwatanta. To baba, ga wannan. Ka riƙe shi.
Haka. Allah ya miki albarka yarinyar nan.
Amin amin baba.
Allah ya ji ƙan mahaifiyarki. Allah ya gafarta mata. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ce mai keɓewa ce. Salamu alaikum. Wato kai kwana biyu ma majalisar ma ka ma daina zama kenan.
To ai majalisar ce wani lokacin za ka zo ka tarar kowa babu, kowa ya tafi harkokinsa. Ga kuma yanayin gari ya fara canjawa. Yanzu wayan nan da ka gani a hannuna na ɗauko ne ina tunanin zan kira ka.
To ai ni ko baka kira ni ba, ina tabbatar maka da cewar sai na zo wajenka. Domin ni nan da ka gani akan in je in yi awa 1 a gidana ƙara in yi awa 30 a waje.
Me yake faruwa?
Abin dai da ka sani, ai mutum ne ai bata canza ba. Abin dai da ka sani kullum ma abin sai ƙara gaba yake.
Har yanzu.
Kaga shi wannan yarinya wato sai ka ce ba ƴar musulmi ba, kamar bata san hukuncin zamantakewa tsakanin miji da mata ba.
Wato wannan matsalar fa kusan gidan kowa akwai ta. Kawai sai dai miya.
Amma dai ba kamar da gidana ba. Kaga ta gidana ta fi ta kowane gida ƙarfi.
Daman dole zai zama ta wani tafi ta wani, amma kuma ni ina ganin kamar akwai laifinka.
Kamar ya laifina ta ina?
Allah ya yi maka rufin asiri. Kawai abin da nake gani ka nemo mata abokiyar zama.
Yanzu tsakani da Allah, ban da abin ka shekaru sun gama ci min. Ina ma zan samu wacce zan ce zo mai aure ta yadda.
Kai ne kake ganin haka, amma yadda kake ɗin nan akwai daidai da kai. Ita ma ruwa ya ciyo ta a wani gurin tana neman inda za ta huta.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Kai. Sun sake dai dubawa.
Ƙarshen wannan maganar taka, ina ganin kawai ka nemi mutum.
Wane ne?
Lakulaku.
Wai lakulaku?
Ƙwarai ma kuwa. Kuma muna da tunanin insha Allahu matsala za ta zo ƙarshe. Zai saita maka komai.
Idan Allah ya taimake ni na samu yadda nake so sai a kukuta ya abin da ya kamata.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Hajjaji Barkatin.
Kana kullawa.
Aure ba?
Kana hadawa.
Aure. Sai harkar da za a yi ba za a yi masa translation miki na bature ba na a masa rai ba. Ya ɗauke shi bai bai. Hajjaji Barkatin.
Kana hadawa.
Aure ba? Hajiya gani.
Ka san abin da ya sa nake ka bai?
Ban sani ba hajiya.
Wato na riga na wanke jaka.
Allah sauƙi, an gama lafiya. An fita lafiya. Allah ji kan Alhaji. Gafarta masa.
To shi ne ce ba na zauna haka ba. Tun daga ka kana kullawa, a nemo min daidai ni kalata. Hankali da nutsuwa. Sai a kawo min ni ma
Hajjaji Barkatin. Na ji daɗin wannan dama da aka bani da ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Hajiya, kuma ke ɗin nan duk wanda ya ji an ce ke ɗin nan kina ƙasa. To musamman ma yaran nan masu san Allah ba su hajiya. Wallahi ba za ki nauyi ba, nan da nan za ki samu wanda za ki ci ai gwamnati da ke hajiya.
Yau.
Ai musamman ma an je ina baza ko ma ina yaɗawa ina cewa matan ba Alhaji marigayi ne tunda kin san mijinki ya fice a ƙasa. Nan za a samu wanda zai
Bari in tashi ɗauko ma hoto ko?
Hajiya ai kimar ki da darajar ki da nasaba irin taki da kwarjin naki ba sai an zo ana wani tereren hoton ki ba hajiya.
Ko?
Yadda Allah ya sa kika yi shuhura saboda sunan mijinki a garin nan. To ana cewa bajiya matan marigayi Alhaji wani tana. Nan da nan za a yi baba.
Ai shi kenan.
Ba komai. Shi ke na hajjaji. Insha Allah sai kin gani.
Kuma ka ga nan anko za mu sharara.
Ah, ke da an
Da ni da angon. Kai ma ai za a saba maka haka.
Yawwa ne ma da a samu ko wannan yajin da ake ce masa doki bisa a'a ba ni a cikin.
Ai shi duka ba
Da Allah tabbatar da alheri.
Na gode mai na gode.
Ba ko sai hajjaji ba ko ai ana ta kira na ana ta san a gani na ce in sabon sabuwa ya sake gada.
Wannan gaskiya ne.
A tan lafiya hajjaji.
Na gode.
Ba ko sai hajjaji.
An gama. Tunda mai dalili ya ji labarin nan, sha Allah cikin satin nan sai na shiga daga ciki. Je kawai a rauka min lallan nan na sanaja. Alƙur'an a kira mai kitso ta kwaɗa min shi. Sai ciki.
Dillalin zawarawa, dillalin zawarawa.
Hajji Allah.
Sannu da zuwa. Ina yini? Lafiya lau, an zo lafiya.
Take kenan.
Alhaji ita ce dai wannan ko? Ka tabbatar. Kun kana da in buɗe ma shirka ba na kwai na sai da zakara dan
A'a. Irin wannan da Allah ni ba sai mun dawo ita ce. Kuma
alhamdulillah. Dama ni dai buri na idan na ɗauko mutum na ɗan gumo shi na kawo shi to ya zama na cewa jinin shi da shi da yarinyar ta zo ɗaya. Eh, a ƙulla in samu lada.
ai ai tun da muke da kai ka daɗe baka yi min abin kirki irin wannan ba.
Eh, irin wannan. Sarki. Ai dama ni baka ga baki kai nauyin baki. Ai da tuntuni ka ce kana buƙatar in ka samu wata daga ɓangare na. Haba Alhaji ni da nake har da turawa. A amma hannun ba ce ma ba ina da baturiya da lana.
Yanzu abin za a iya.
Zan ba ku waje ne ku fahimci juna. Ga dai Alhaji nan. Allah sa dai wannan kara kai nan naki shi ma ya zo ƙarshe. Allah sa ne ma buga muku wanda kike ta yaya ake ciki na ji shiru daga wannan zuwan ya zo ƙarshe.
Kira mu a wajen mota.
To ba komai. Ina wajen mota. Zan zama insecurity. Allah
Dillalin zawarawa.
Ke ko? To Safiya, tunda dai Allah ya sa dama ni wannan zuwa ba surutu na zo yi ba. Ba zan dogon magana ba, harka ce take ganni ganki. Na yi miki kin yi min. Ko ba gaskiya ba? To tunda haka abin ya kasance haka, ni komawa zan, amma zan samu lokaci. Zan zo. Shi yasa ma ke gaban ki zuwa da dare. Saboda ki ƙare min kallo tas, ni ma in ƙare miki kallo. Amun gaisuwa wajen su mutanen gidan kuma Na ga wannan ba yawa.
Na gode.
Ya zan miki alheri kina da shi ba fa tambaya ta kika yi ba. Ni wannan na baki ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da kada a ma alheri ka dawo da shi baya. Domin shaiɗan ne yake dawo da hannun kyauta baya. To Allah ki karɓa dan annabi.
Na gode.
Na gode. Kuma baki yi haƙuri da yanda ya bani lambar waya na kira ba tare da izinin ki ba. Wanda ita ke yin WhatsApp ko?
Eh, da ita.
Ba matsala insha Allah. Ya ɗan sake tura min ɗan hotunan nan.
To shi
Eh wallahi. Wannan ɗan rigar leshin nan da na gani abin. Eh wallahi. Yawwa.
Dillalin zawara. Dillalin zawara.
Tun da safe nake ma magana ba ka ta sabilillahi.
Har kullum shi rai yana sauraron wanda ya damu da shi. Saboda haka me zan miki? Ba ki damu da ni ba, ba ta ni kike ba.
Kamar yaya na ga gaba ɗaya yanzu ɗabi'unka sun canza. Yanda kake fita da safe da rana ka fita baka dawowa akan lokaci cikin gidan nan. In ka fita da daddare sai lokacin da kaga dama za ka shigo gidan nan. Ka shigo ma ka saurare ni ba za ka saurare ni ba. In dai ba magana ma ba za ka fita kaina ba. Me kake nufi da ni ne?
So kike ki san me yake kai ni yin dare a waje?
Eh.
Saratu, ranar wanka ba a koyin cibi. Ina so in sanar da ke, ina mai farin cikin sanar da ke cewar ni aure zan ƙara.
Aure?
Zan nemo wacce take so na kuma na samu. In kata gidan nan mu zauna lafiya.
Yanzu ni za ka ƙara wa kishiya?
Insha Allah. Neman aure nake kuma an na samu wacce take so na wacce za ta shigo gidan nan mu zauna lafiya da ita.
To za ka ƙara.
Ko uwata ce ke tunda ba haramun ba ne ba zan ji kunyan gaya miki ne?
Kai ne bana maka a gidan nan fi sabilillahi mai bana maka shi a cikin gidan nan.
Eh, ba abin da ba kya mun. Duk duniya ta sani, makota sun sani. Kina mun rashin kunya, ba kya bani abinci, ba kya bani kulawa, abin duk da Allah ya tsora miki haƙƙi a kai wanda zaki sauƙi a kaina ba kya. Wannan an sani, ni ma na sani.
Ai Allah na ganin abin da nake ba sai dai rashin godiya Allah mai bana maka shi a cikin gidan nan. To wallahi baka isa ba, na rantse da tsarkin mulkin Allah baka isa ka ce za ka ƙara min kishiya a cikin gidan nan ba.
Ban isa ba. Ni auren ne ban isa ba, za ta gidan nan ne ban isa ba. Saboda ke zaki auro min ita?
Wallahi baka isa ka ƙara min kishiya a cikin gidan nan ba. Ni da kai ma ga wanda ya isa a cikin gidan nan. Wallahi baka isa ka ƙara min kishiya ba. Na rantse da girman Allah duk abin da kake ji da shi ina ji da shi. Ina ji da duk abin da kake ji. Ƙara wa
Ki riƙe mana, ko ki riƙe ko menene kin san dai ai ba zan baki takardar da zaki riƙa zuwa kamfanukan da za a ce an baki shaidar ki riƙa shafe-shafe ko? To sai na gaya miki ki riƙe mana. Da gani dai kin san ba mu wadda Malik na miƙa miki ba. Ko? To abin da nake so in gaya miki wannan takarda ce ta saki. Na sake ki.
Saki.
Eh, sai ki je gidan da zaki zauna ke kaɗai.
Fi sabilillahi wannan baka mun amana ba, wannan ba alƙawari ba ne. Fi sabilillahi duk abin da na maka a ce ba ka gani. Wallahi ba alƙawari ba ne, ka ci amana ta. Wallahi ka ci amana ta. To mai nake yi wanda ba daidai ba fi sabilillahi? Mai nake yi wanda ba daidai ba?
Ai gidan nake ma kwaɗayi wa ɗanka a cikin nan ji za ka yi kamar kana a janna.
Wallahi kaga motar nan da na sha'awa.
Ta ba fa abin Har na hango ka a gaban motar nan. Wa ga ɗin
Ga mai mota.
Ga mota. Aka ba ka a wa ga zan. Allah zai sa a dace. Sallah maka sallah Madina.
Yawwa.
Da aiki. Ya haƙuri da mu.
Lafiya. To ma da
Lafiya.
Hajiya, ina kwana?
Lafiya.
Yawwa.
Da kin dai ji ni shiru to fa ba wai ƙin umarnin ki ne ba, ba kuma watsi ne da maganin ki ba, ina ta can ina furin fujiman in ga na yi tsifa na tato miki wanda in na kawo miki shi ke kanki zai samu karɓuwa a wajen ki, ke shi ma zai samu karɓuwa a za ki samu karɓuwa ke kanki a wajensa.
Na ban mai gadin da
Sai ina nema ne ka kawo? Yanzu in ban da abinka, saboda na ce maka ina ƙasa kuma sai ka ɗauko min wannan? Kawa ta kira ai matacce ka ɗauko wannan ba mai rai ba. Baki gaba an goyo ka ka ce wani shi ka kawo min?
Hajiya, abin da na duba aka ce kakka zama mannan alkhairi, kakka zama mai hana alkhairi. Na ce to ni dai bari in dungumo saboda wannan da kike gani ma'abocin addini, sahibul salati ne wannan bawan. Kin ga ko harkar neman aure ma ana son irin waɗannan, kin ga zai riƙa ɗora ki akan addini tun da ke kanki akan sa kike.
Ban ga nagarta ba a nan, ban ga quality.
Waye ya san fari?
Allah mahalicci kaɗai ya sani hajiya.
Kuma Allah na tuba ma, in dai lafiya ce ana neman nagarta. Ba sai an gwada akan san na ƙwarai ba.
Ba don ma wani abu ba jiya hajiya da kin kunna gidan tibin nan namu na nan nahiyar, da kin ga bawan Allah nan ana gasar tsere da shi jiya shi ya ci.
Ai sai dai ya ƙare a gurin gudun amma ba a nan ba. Kai ji kun miƙa karma mai nagarta jinjinna wanda ni ma zan san na ya aure.
Na'am.
Ku fice min daga gida. In ba ka ba wallahi zan kira mai gadi ya kunto mu karnuka su raka ku.
Ai haka ba ni Allah ya huce zuciyarki. Dan malam Audu ai haƙuri.
Kar Allah ya saka haƙura bana.
Dama shi harkar nema ya gaji haka ko ba haka ba? Kuma inna Allaha ma asabiri. Dukkan mai haƙuri Allah yana tare da shi.
Ya haɗa kuma ya ƙara dawa.
Da yana neman inda zai faɗi ya mutu ka kawo min shi. Ai mun gawar sababi a cikin gida wallahi ba zai yi.
Gidan.